Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiye mu a wannan makaranta tamu ta Alfasaha Institute Online. Da farko ni ne naku Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau ne za mu ci gaba da darasin mu akan abin da ya shafi koyon harshen Larabci a sauƙaƙe tare da Alfasaha. A kafin mu fara darasin mu na yau insha Allah, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe domin samun darasi da gaba da zarar mun ɗora insha Allah. Nagode. A yau insha Allah wannan shi darasin mu na uku a cikin koyon harshen Larabci. A yau muna ɗauke da alhuruful hijja'iyyati bidamma, haruffan Larabci da rufu'a da wasalin sama na rufu'a. Rufu'a kuma kamar yadda na yi bayani ita ce ƙaramin wawun da ake yi a saman haruffa. Duk wani harafi da kasan Larabci, ma cikin kalma ko cikin jumla ko shi kadai aka mashi wannan wawun din, to ana karanta shi ne da wata siga ta daban. Ku biyo mu domin ganin yadda haruffan Larabci suke sakewa tare da rufu'a, ma'ana ad-damma. Na farko, alifun bidamma u, ba'un bidamma bu, ta'un bidamma tu, tha'un bidamma thu, jim bidamma ju, ha bidamma hu, kha bidamma khu, dal bidamma du, ذال بالضمة ذو, راء بالضمة رو, زاي بالضمة زو, سين بالضمة سو, شين بالضمة شو, صاد بالضمة سو, ضاد بالضمة ضو, طاء بالضمة طو, ظاء بالضمة زو, عين بالضمة عو, غين بالضمة غو, فاء بالضمة فو, قاف بالضمة قو, كاف بالضمة كو, لام بالضمة لو, ميم بالضمة مو, نون بالضمة نو, ها بالضمة هو, واو بالضمة وو, يا بالضمة يو. Ya za mu karanta su kenan ba tare muna cewa bidamma ba? Sai mu karanta su da u, bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, bu, tu, zu, u, ghu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, hu, wu, yu. Haka za mu karanta su idan musu wasalin sama ad-damma. Domin ƙara fahimtar wannan darasi, ka ƙara gwanin cewa ka mai da bidiyon mu baya ya ƙara maimaita maka domin ka ƙara fahimtar su da cewa idan an ɗora haruffan Larabci da rufu'a, ma'ana da damma, ga yadda ake furta su insha Allah. Na gode. Idan ku mana like idan wannan bidiyo ya burge ku, domin wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa domin kawo muku bidiyo na gaba insha Allah. Na gode.